والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Lum'atu li'tiqad alhadi ila sabilir rashad na al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na nawa? Darasinmu na huɗu insha Allah ta'ala. Za mu tashi akan mas'ala ta 15 wanda take bayani game da istiwa'i. Malai ce: min zalika qawluhu ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Min zalika yana daga cikin babin siffofi wanda ya wajaba mutum ya imani da su, ya tabbatar ma Allah da su, abin da ya zo a maganar Allah da yake cewa ar-rahmanu, Ubangiji mai rahama, ala al'arshi istawa, ya ɗaukaka a sama al'arshi. Wannan aya ɗin tana ɗaya daga cikin ayoyi guda bakwai wanda suka tabbatar da ɗaukakar Allah a sama al'arshi. Magabata salaf suna fassara istiwa'i da al'ulu wal irtifa, kuma suna fassara shi da al-istiqrar. Al'ulu wal irtifa shine ɗaukaka, al-istiqrar tabbata, da kuma sa'ida wanda shine haurawa. Amma 'yan bid'a suna fassara kalmar istawa da ma'ana istaula. Ma'anar istaula shine mamayewa. Kaga in sukan ce ar-rahman ala al'arshi istawa, sai su ce Ubangiji mai rahama ya mamaye al'arshi. Wanda malaman sunna sukan ce kalmar mamaya tana bayar da wata mummunar ma'ana wadda mutum zai iya hararowa, shine kamar da al'arshi ba na Allah ba ne, daga baya ya mamaye shi. An fahimci wannan? Da haka wannan taharifi ne, karkata ma'anar maganar Allah ce madaukakin sarki. Sannan a babin fassara na istawa, Ahlus sunna wal jama'a sukan ce Allah ya ɗaukaka sama al'arshi ne ba irin ɗaukaka ta ainihin halittu ba. Wa qawluhu ta'ala, da maganar Allah da yake cewa a amintum man fis sama, shin ko kun amince ma kanku? Man fis sama'i ai allazi fis sama, ubangijin nan da yake cikin sama. Sai malam ya dakatar da ayar a nan, wato har zuwa ƙarshen aya ɗin. Mahallu shahid ɗin shine man fis sama'i. A yaren Larabci idan aka ce as-sama'u, duk abin da yake samanka fa huwa sama. Da haka kalmar sama tana zuwa da ma'anar sama kawai, sama. Sannan kalmar as-sama takan zo da ma'anar sammai da aka sani, wanda akwai ɗaya, biyu har guda bakwai. To a nan fis sama'i ɗin nan, idan mun fassara su da cewa ana nuhin sammai guda bakwai, to fi ɗin nan sai ka fassara ta da ala, saboda a yaren Ƙur'ani fi tana zuwa da ma'anar ala. Wala usallibannakum fi juzu'in nakhl qul siru fil ardi, da abun da ya kama da wannan. Kaga wannan duk ma'ana ce ta ala. Amma in mun fassara as-sama'u a nan da ma'anar sama kawai, sama ba wai guda bakwai ba, sama, to ba buƙatar ka kaddara cewa fi ɗin nan ma'anarta ala ne. Wa qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallam, da maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa rabbuna alladhi fis sama, Ubangijinmu wanda yake sama, taqaddasa smuka, sunanka ya tsalkaka. Wanda wannan hadisi al-Imam Ahmad ya rawaito shi, hadisi ne da'ifi, wanda mun gayi cewa za ga littafan aqida da littafan tauhidi malamai sukan ka hadisi da'ifi wani lokaci. Wani lokaci shi malamin da ya ka hadisin, a wajen shi hadisin ya inganta ne, sai malamai su bi diddigin hadisin su ce wannan hadisi bai inganta ba. Ko kuma malamin ya san da cewa hadisin mai rauni ne, amma yana kawo shi ne kawai lilisti inas, a babin ɗauke kewa kawai, saboda akwai umumul adilla A cikin Qur'ani ko a hadisi wanda ke tabbatar da ma'anar da ita shi wannan hadisin ya zo da ita. To anan kun ga malam da ya zo tabbatar da istiwa'i ya kawo ayoyi guda biyu, sannan ya kawo wannan hadisi. Sai ya ce kuma wa qala lil jariya, annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa ma kuyangan nan ta Muawiya as-Sulami radiyallahu an, bayan ya baiwa kuyangar shi kiyon dabbobi ta kula da su, sai wani kyarkeci ko wata kura ta zo ta illanta guda, shine kuma ya husata, dan adamtaka ta kama shi ya gaura mata mari. Shine zo ja annabi alaihi salatu wassalam bayan yayi nadama, yana son ya ga ya zai ya tuba ya gyara wannan kuskuren da yayi. Dan a musulunci marin mutum haramun ne, bai halatta. An fahimta? To shine sai annabi alaihi salatu wassalam ya bashi damar ya yantar da ita. To amma kamin ya yantar da ita, bari a sani mumina ce ko ba mumina ba, sannan a yantar da ita. Shine da ta zo sai annabi ya ce mata aina Allahu, a ina Allah yake? Qalat, tace fi sama, Allah yana sama. Sannan sai sake tambayar ta man ana, yace shi kuma wane ne? Tace anta rasulullah, ai kai annabi ne, manzo ne na Allah alaihi salatu wassalam. Qala, yace i'tiqaha fa innaha mu'mina, ka yantar da ita dan ita din mumina ce. Dan ya annabi ya tabbatar da imaninta da ababe guda biyu, tabbatar wadda ta ce Allah yana sama, da kuma cewa annabi alaihi salatu wassalam manzo ne na Allah. Wannan sai nuna cewa qat'an, a yanke wannan hadisi ya tabbatar da cewa Allah yana sama. Yace rawahu Malik ibn Anas, Imamu Malik dan Anas ya rawaito wannan hadisi yana a Muwatta, wa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi kenan, wa ghayruhuma, da waɗansu malaman da ba su ba, min al-a'imma, daga cikin manya-manyan malaman hadisi da ke rawaito hadisai daga annabi alaihi salatu wassalam. Wanda yan bid'a saboda tsananin zamewarsu da kaucewarsu suka ce bai halatta ka ce aina Allahu, ina Allah yake. Suka ce wai in ka ce aina Allahu, ai aina lil makani ce, tana nuna wuri ne. To in ka ce aina Allah, kamar kayi ma Allah wuri, shi kuma inna Allah la makana lahu, Allah kuma ba ya da wuri. Amma kuma annabi shi ya tambayar fa, kaga annabi ne suke cin gyaran shi yanzu. Kamar yadda a babin ishara suka ce in ka daga dan yatsan ka sama ka ce Allah yana sama, suka ce to dan yatsan nan in dai kana ishara ne ga uluwin Allah, to haqqu hadha al-usbu' ko kuma haqquha an tuqta, abin da ya dace shine a yanke ma dan yatsa. Wannan duk kasassaɓa ce da shirme da bankaurar biɗa. Kun san biɗa ta kan lalata kwakwalwar mutum har ta kai inda annabi ma mutum zai rinƙa ma raddi alaihi salatu wassalam. To wannan hadisi kun Maliki ya rawaito shi. Kaga idan kai dan malikiya ne, to sai dai ka san inda zaka shiga yanzu. Ko da yake daman shi Maliku a fiqhu ne suka yadda da shi su a sha'ira. Ibnu Ashir mai Al-Murshid Al-Mu'in, nazumin nan na fiqhun malikiya, tun a muqaddima yace fi aqdi lash'ari wa fiqhi Maliki wa fi tariqati al-Junayd as-Saliki. Wai wannan rubutun da zai rubuta na waƙe fi aqdi lash'ari, aqida kam ta asha'ira ce, wa fiqhi Malikin, fiqhu kuma sun yi malikiya, dariqa ma wa fi tariqatil Junayd as-Salik, a dariqa kuma sun bi Junaidu. To kaga shi Maliku din bai da aqida ne, bai da suluki ne da aka buƙaci a bi waɗansu da ba su ba. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Husayn, kam ilahan ta'bud, abun bauta guda nawa kake bauta ma? Qala ce sab'atun, guda bakwai, sittatun fil ardi, guda shidda a doron ƙasa, wa wahidan fis sama, ɗaya kuma yana sama. Qala to fa man li raghbatika wa rahbatika, jin tsoronka da kwaɗayinka wa kake yi ma, wa kake yin tsoro, wa kake kwaɗayi a wajen shi? Qala ce allazi fis samai. Qala sai ce mishi to fatruki sitta, to kai watsi da guda shida din, wa'budu allazi fis sama, ka bauta ma wanda yake sama, wa ana uallimuka da'watayn, ni kuma zan ilmantar da kai addu'a guda biyu. Akwai wannan a wajen uallimuka da'watayn. Yawwa, fa aslama, sai musulunta. Wa allamahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sai ya ilmantar da shi an ya kula ya ce Allahumma alhimni rushdi, Allah ka kimtsa min shiriyata, waqini sharra nafsi, ka tsare ni daga sharrin kaina. Wannan hadisi ma da'ifi ne, Huwa inda Tirmidhi wa huwa hadithun da'if. Amma hadisai da suka zo suna tabbatar da cewa Allah yana sama, hadisai ne kamar yadda Bahaushe ke cewa sun yi shurin masaki yawa. Al-iqtisad fil i'tiqad, kun ga mala ya koro wani sashi daga cikin su. Al-imamu az-Zahabi, littafin al-Ulu da ya rubuta, zaka samu hadisan a can da banganun malamai, mujalladi guda biyu. Littafin al-Arsh na az-Zahabi, mujalladi guda biyu shi ma, dukkan wannan mas'ala ne. Sannan Shekul Islam a cikin littafin Al-Fatwa Al-Hamawiyya ya tattaro maganganun magabata, kai har ma sufaye na horko-horkon wanda ba su ɓace ba akan wannan matsala, sai da ya kawo maganganunsu. An fahimci wannan? Kenan wannan matsala ce ta tabbata a Qur'ani, ta tabbata a sunna, hankali ma na tabbatar da ita. Muka ce daga cikin dalilan da ke tabbatar da cewa hankali ma ya yadda Allah a sama yake, zaka ji a hankalce da sama da ƙasa, sama ta hi ƙasa daraja. An fahimci wannan? Sannan kuma fitra, yanayin da Allah ya halicci mutum, zaka zuciyarka tana hararo maka cewa Allah sama yake. Shi yasa ko addu'a ka zo, sama kake daga hannayenka, baka yin dama ko kai hagu ko ka jicce kai ƙasa. Wa fi ma nuqila min alamatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabi, na daga cikin ababen da aka rawaito na alamomin da ake sanin annabi da su alaihi salatu wassalam da sahabban shi radiyallahu anhum, fil kutubil mutaqaddima, a littattafan da suka gabata, annahum, cewa su, wato annabi da sahabbai, yasjuduna bil ardi, suna sujada a doron ƙasa, wa yaz'umuna anna ilahakum fis sama, kuma suna raya cewa ubangijinsu yana sama. Kalmar za'ama wani lokaci takan zo da ma'ana wadda ba ma'ana ta ƙure ba, wato kace kamar mutum yayi da'awa, ya raya. Wanda wannan magana din malam da kanshi ya kawo ta bi sighati at-tamrid, ya ce nuqila, an naqaltu, shi da kanshi bai ce baka tabbas ya inganta ba. Wa rawa Abu Dawud fi sunani, al-Imam Abu Dawud ya rawaito a sunan din shi, annan nabiyyi alaihi salatu wassalam qala, annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, inna ma baina sama'in ila sama masiratu kaza wa kaza, tazarar da ke tsakanin sama zuwa wata sama ya kai adadin kaza da kaza. Wa zakara al-khabara, sai ya ci gaba da koro labari, ila qaulihi, har zuwa maganar shi da yake cewa wa fawqa dhalika al-arshu, al'arshin yana sama haka. Hadithul aw'al kenan. An fahimta? Mun karanta hadithul aw'al aiko yawa, wanda muka ce hadisi ne da'ifi. Wallahu fawqa zalika, Allah yana sama haka. Uluwin Allah, uluwi nawa malamai ke tabbatarwa? Ulu guda nawa? Ban ji ba. Guda uku. Na farko uluwul zat, na biyu uluwul qahar, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Aiwa, uluwu na nawa? Na uku uluwul qadri. Kenan uluwul zat, Allah yana ɗaukaka ta zati. Uluwul qadr yana ɗaukaka ta alqadru, girma da buwaya da isa da alƙadari kenan. Sannan uluwu alqahar, rinjaya, duk wani abun da ka sani Allah ya yi ƙarhin shi. Wallahu ghalibun ala amri wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Shi yasa yake daga cikin sunayen Allah alqahharu, wanda ya rinjayi komai da kowa. Fa hadha wa ma ashbahu, wannan aqida din da abin da ya kama da ita daga cikin siffofi, mimma ajma'a as-salafu rahimahumullah, wanda magabata sun yi ijma'i ala naqlihi, wajen rawaito shi, wa qabulihi, da karɓan shi. Qabul a bisa ka ingantacciyar luga, al-qabul yudbatu bil fathi, ana daure shi ne da fatha, qabul. An fahimta? Ba al-qubulu ba. Al-qubul jam'i ne na al-qubul, wal qubul huwa al-aura. Kenan kace ma'arijul qubul, matattakalin al'auroyi, ka bata ma'anar littafin. Ina jin da yawa suna kwamsa akan wannan. Kana dariya, ka san ɓannar da kuke. Ma'ariju alqabul kenan, yawwa. Wanda a cikin ma'arijul qabul ma malam me sunan shi ma, Hafiz Hakami, ya tattaro hadisai da adilla na al'ulu masu ɗimbin yawa. Bil munasaba, littafin Ma'arijul Qabul yana daga cikin littattafan da Ɗalibin ilimi na tauhidi da aƙida ya kamata ya mallake su saboda ababe kamar haka. Na ɗaya dai, littafi ne shamil, kusan ya yi ƙoƙarin taɓo dukkan abuwa na tauhidi da na aƙida, da yawa cikinsu ya taɓo su. Sannan bayan ya gama littafin a matsayin nazumi wanda waƙe ne wanda za ka hardace mai sauƙi, Allah ya sa kun hardace shi ku duka. Dawa dawa ya hardace? A ɗaga hannu mu gani. Dawa dawa ya muharara na haka? Wa ya hardace ma sullam na Sullamul Wusul? Sullamu al-Wusul na haka. Ha? Saura, a saura ko kai karka ci albasa da bakin wani. Hafiz Hakami. Eh, na haka ma. A kai Bilal, ban da kai. Kai da na san ka shanye shi. Sai wa kuma? Bilalun faqat. Ittaqullaha ya ibadallah. Saboda in ka hardace littafi ne mai sauƙi, mai sauƙi, har da shi mai sauƙi, kalimat masu sauƙi, kuma aqidar Ahlus Sunna ce yayi nazumi. Sannan kuma da ya ida nazumi din, sai kuma ya sharhi, kuma da ya sharhin kowace mas'ala sai ya tattara adilla da yawa a Qur'ani, a sunna, a maganganun salaf. Wani shahin ma in ka buɗa shi ka juya, sai ka aza Qur'ani ne ka buɗa, saboda dukkan shayoyi ne. Abda'u bismillahi musta'ina radin bihi mudabbiran mu'ina, walhamdulillahi kama hadana ila sabilil haqqi wajtabana, ahmaduhu subhanahu wa ashkuru, wa min masawi amali astaghfiru, wa asta'inuhu ala lirrida, wa astamiddu lutfahu fi ma qada, wa ba'du, inni bil yaqini ashhad shahadata al ikhlasi alla yu'bad bil haqqi ma'luhun siwa ar-rahmani man jalla an aibin wa an nuqsani, wa anna khayra khalqihi Muhammada man ja'ana bil bayyinati wal huda, rasuluhu ila jami'il khalqi bin nuri wal huda wa dinil haqqi, salla alaihi rabbuna wa majjada, wal ali was sahbi dawaman sarmada. Muqaddima kenan. Ihfazu fahfaz, fa kullu hafizin imam. Anta hafizta kullahu, ha? Wa fi التمائم المعلقات. اكمل اكمل.
الذي قرأت حاليا أنا قرأت.
لا، هذه مقدمة فقط. كونك تحفظ المقدمة هذا كمن أتقن البسملة عند الوضوء فقط. احفظوا فكل حافظ إمام. العلم ليس ما قرأته في الكتب، إنما العلم ما ترسخ وتمكن في ذهنك. فعلى هذا ينبغي لطالب العلم أن يحفظ الأصول والمهمات في كل فن، فتقرأ أو فتحفظ على الأقل كتابا متوسطا في كل فن، في الحديث، في المصطلح، في الفقه، في الأصول، في النحو، في الصرف. تحفظ بهذا تكون من العلماء. أما إذا كان علمك في الكتب فقط، فإذا ما طرأت عليك مسألة هل ستقول للسائل أمهلني حتى أعود إلى المكتبة وأراجع المسألة؟ لا لا لا، ما يمكن. ربما أنت في الطريق ويتصل بك أحد الطلبة، يتصل بك أحد الطلبة يسألك عن مسألة أو يستشكل عليك شيئا، فإذا كنت لا تحفظه ربما تقول له اصبر، والله أنا نسيت. وأرجو أن تطالعوا كتاب الحافظ ابن عبد البر هذا النمري، جامع بيان العلم وفضله، فإنه قد حشد فيه آثارا كثيرة عن السلف فيها الترغيب إلى طلب العلم. Kai, Hausa ce muke ashe. Kar mu shiga haƙƙin waɗansu ko? Yawwa. Ina ne muke? Me ya sha mu zuwa ga wannan? Ma'a ayuwa ala naqlihi wa qabulihi wa lam yata'arradu li raddi. Magabata ba su gitta ma raddin waɗannan hadisi, waɗannan sifata ɗin ba, waɗannan dalilai wanda suke bayanin siffofin Allah, sawa'un ababin al-asma was sifat umuman Ko abin da ya shi alistiwa, wala ta'wili, ko kuma tawilin shi, ba su tawilin shi, wato tahrifi kenan. Wala tashbihi, kuma ba su kamanta sifofin Allah ko istiwa'in Allah da sauran na halittu. Wala tamthilihi, kuma ba su misalta shi. Su'ila al-imam Malik ibn Anas rahimahullah, an tambayi shehin malami Abu Abdullah al-imam Malik, faqila lahu, aka ce ya Aba Abdullah, aka ce ala gafarta malam baban Abdullahi, ar-rahmanu ala al-arshi istawa, kayfa istawa? Ubangiji mai rahama ya ɗaukaka a sama, ta yaya ya ɗaukaka? Faƙala ya ce alistiwa'u ghairu majhul, shi dai istiwa'i min haithul ma'ana, ta ɓangaren ma'anar shi, ghairu majhul, ba ɓoyayyen abu ne ba, an san shi, sananne ne. Amma wal kaifu ghairu ma'qul, cewa yaya ya ɗaukaka, yaya, ta yaya, to wannan ghairu ma'qul, hankulan mu ba su iya hankaltar shi, wato ba mu san shi ba. An fahimta? Saboda abun da zaka iya gayin kaifiyar shi, kana iya gayin shi ne ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku: ko dai abun da ka gan shi da idonka, ko an baka labarin shi, ko ka ga abin da yake kama da shi. To a babin sifofin Allah duka ba mu san wannan ba. An fahimci wannan? Wal imanu bihi wajib, imani da wannan sifa ta istiwa'i wajibi ne. Wasu'alu anhu bid'a, ka tsaya kai tambaya ka ce kaifa stawa, ya ya ɗaukaka, bid'atun, bid'a ce. Thumma amara bir rajuli fa ukhrija, sai Imam Malik ya ce wannan mai tambayar ku ɗauke min shi, ku caccaɓe shi, ku yi waje da shi. Me ma'anar wannan? As-salaf, magabata, ba su barin ɗan bid'a ya zauna a majalisin ilimi don ya ɓata wa mutane aƙida. Kaga daga anan a wani masallaci Imam Malik ya kore shi? A masallacin Annabi ko? Kaga yanzu in akwai wani ɗan bana bakwai ɗin da bai san hatsarin aƙida ba, sai ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmu wa sa'a fi kharabiha. To amma Imam Malik da ya san wannan a bar shi cikin masallaci yana rayuwa cikin ɗalibai yana irin waɗannan tambayoyi zai bata mutane aƙida. Wannan sai nuna maka cewa ɗan bid'a ahlus sunna bai ba shi dama. Kar ka gayyato ɗan bid'a ya hau mimbarinka, kar ka bari ɗan bid'a ya zo masallacinka ya yi sallama ya ce da Allah malam minti 5, ka ce ko sagon ɗaya ba zan baka ba, sai gwanda ɗaya ba zan bayar ba. To daga nan zaka gane kuskuren waɗansu masu kiran kansu ahlus sunna, wanda zaka ga sun sauke yan tabligi a masallacinsu. In suka zo mi za su yi? Bid'a ce za su yada. Rubbama wani lokaci zaka samu ma ahlus sunna shi zai musu tarjama. Sun tashi sun zo daga Pakistan ko abun da ya kama da haka, sai ga wani katon dan bid'a shirgege ya tashi a masallaci, limamin sunna ya tashi yana mishi tarjama, yana wa'azin bid'a. Bai halatta, la tumakkinu ahlal bid'a min masajidikum, kar ku ba su damar masallatai ko mimbarin ku, kar ku ba su dama. Wanda a ahlus sunna tsantsa na gaske, to ka bashi mimbarin ka, ko daga ina yake dan uwanka ne. Amma dan bid'a ko daga ciki guda kuka hito, kar ka bashi mimbarin ka, saboda in ya hau bid'a ce kawai zai yada, kuma lalata al'umma zai yi. Kuma wani sharrin shine idan ya yada shubuha ta yuyi ko kayi raddi, wani bai fahimtar raddinka. An fahimci wannan? Ina tuna wata rana mun taɓa gaba sallar Juma'a, wani ya miƙe ya ce malam yana da jawabi, ya ce bismillah, ya ce yana so ya yi bayani wata aya ce ta sauko mai. Ce dakata, daga nan ya isa, ka bari ina ce ba bayanin da za ka yi. Waɗansu jahilai suna malam an ce ba ruwanku, ba zai komi, ba zai gani ba, waje ba abin da zai gani. Shi ne sai ya je wani masallaci sai ya fesa guba ɗin kufriya, maganganu na kahirci. Na ce ku ba ku san hatsari haka ba, yanzu in ya yada wannan shubuhar daga nan wani na iya bin shi ya tahi, kuma mu kuma yanzu ya bar mu da raddi da huɗu ba. Ko yanzu bidiyoyin da ke gare mu sun ishe mu, sun ba mu da yawa, kuma wani zo ya kara muna wata. Da haka ku daina ba yan bid'a dama suna yaɗa aƙida su kan mimbaranku, wannan kuskure. Kamar yanzu wani lokaci za ga daga cikin wani shilme da mutane ke, mutum yana wata bid'a ya tuba, wai radda ya tuba sai a hauda shi kan mimbari ya wa'azi. To wani wa'azi zai yi? Na sunna ko na bid'a? Na bid'a ne zai sake yi.
Ka tuba sai mu ce Allah ya karɓi tubanka. Amma yanzu abin da ake buƙata, kai baka san sunna ba, je ka koyi sunna. Amma kana Kala Kato sai ka musulunta, ka ce ka zama Ahlus sunna, to yanzu ba wa'azi zaka ci gaba da yi ba, a'a, dan baka san komai ba sunna. Makaranta zaka koma ka koyi tafsiri na sunna. Amma wani sai ga daga nan zai yi rawanin kuma ya ci gaba da wa'azi a matsayin Ahlus sunna, wanda wannan kuskure ne. Boko Haram ma wannan ne ya kawo shi. Muhammadu Yusuf yana tahiyar shi ya ce ya bari ya dawo sunna, aka ɗauki masallaci aka bashi, ya zauna yana tamsiri, dan ba tafsiri yake yi ba, ya ta tamsiri har ya halaka mutane. Ku daina bari yan bid'a na samun masallatai yau. Mala ya ce faslun, sabon fasali mai fayyace magana da rarraba bayani. Wa min sifatillahi ta'ala, yana daga cikin siffofin Allah, annahu mutakallimun bi kalamin qadim. Allah Ubangiji ne mai magana da magana da take da dadda, qadim. Lafazin alqadim, siffanta maganar Allah da cewa qadim ne, wannan yana daga cikin lafazin da a nan malamai sun yi ma Ibn Qudama gyara, saboda suka ce ya ka ce alqadim, kamar za ka fahimci cewa maganar Allah da daɗa ce, ya yi ta kamar duka ta ƙare shi kenan. An fahimci wannan? Wanda asuli a sha'ira sukan ce Allah yana da magana ce nafsi wadda ya yi ta kuma shi kenan. Wanda a wajen Ahlus sunna asulin siffar alkalamu ga Allah sifa ce zatiya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffantu da ita. Ba a taɓa samun lokacin da Allah bai da siffa ta magana ba. Wannan ya tabbata ɗaya kenan. To amma kaga wannan siffantuwar shi da asulin siffa, wannan abu ne qadim. Amma ahadul kalam, ɗaiɗaikun maganganun da yake, wannan siffa ce da mai tatajaddad, tana sabuntuwa, fi'liya ce. Ban san ko kun gano wannan karatu ba. Kun san siffofin Allah, akwai sifofi zatiya, akwai sifofi mai fi'liya. In aka ce sifa zatiya, su ne siffofin da ba Allah bai rabuwa da su. An fahimta? Kamar yin siffantuwar shi da kasancewar shi Ubangiji mai magana. An gane wannan? To amma ɗaiɗaikun maganganun da yake yi, su wannan yakan iya mai sabanta su. Kamin ya yi ma Annabi Musa magana, ai maganar da ya yi da Annabi Musa bai yi ta ba, ko ya yi ta kamin haka? Sai lokacin da ya yi wannan magana, a wannan lokacin sai zamanto sifa ce mai wadda ya yi ta a wannan lokacin bikhtiyarihi wa mashi'atihi. Kamin ya saukar da Ƙur'ani, ai bai yi magana Ƙur'anin ba, bai maganta Ƙur'anin ba, sai lokacin da ya yi wannan magana ɗin. Kenan asulinta sifa ce zatiya wadda qadimun nau hadithul ahad, haka malamai ke cewa nau'in ta da ɗaɗɗe ne, ba sabo ba ne, amma ɗaiɗaikun da yake yi ana iya samun sababbaki. Wannan ne yasa ai Allah ya gai game da Qur'ani, ya kira shi cewa mai muhdath. A ina? A Suratul Anbiya, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin. Kalmar muhdath ma'ana wanda yake sabon sauka, sabon sauka ne wanda kamin haka bai sauko ba. An fahimci wannan? To wannan ne sai ka ga khawarij kamar 'yan ibadiyya da makamantansu sai suka ce lafazin muhdath yana nuna makhluk kenan. Shi ne sai malamai suka ce abin da ya saka siffanta Qur'ani da cewa nan muhdath ne saboda a lokacin Allah ya saukar da shi, ba wai ana nuhin makhluq ba ne. An fahimci wannan? Allah sa an gane. In ba gane ba, wata rana aka ƙara zurhi za a gane. Yasma'uhu minhu man sha'a min khalqihi, yakan shi ita wannan magana ta Allah wanda Allah ya ga damar ya ji shi daga gare ta, daga gare shi. Sami'ahu Musa, Annabi Musa ya ji wannan magana daga Allah, minhu bi ghairi wasita, ba tare da me wasita ba, ba tare da wani na tsakanin shi da Allah ba. In ka kalli cewa Ubangiji Allah Ubangiji ne mai magana, ba a taba lokacin da bai magana ba, siffar ta zamanto me kenan? Sifa ce ta magana kadima wadda take da dadda. An fahimci wannan? Radda ya yi ma Annabi Musa magana, wannan magana ɗaya ce Daga cikin maganganu. To wannan in an kalli wannan ɓangare, ita wannan magana haditha fi dhalika alwaqt, shi ne ma'anar qadimun naw hadithul ahad. An fahimci wannan? Wa sami'ahu Jibril, malaika Jibril ya ji maganar Allah madaukakin sarki. Wa man azina Allahu lahu min malaikatihi wa rusulihi, da wanda Allah ya ba su izini, ya ba su izinin su ji maganar shi daga cikin mala'iku da manzanni. Minhum man kallama Allah, kamar yadda Allah ya yi. Wa annahu subhanahu yukallimu almu'minina fil akhirah, Allah Ubangiji yana magana da muminai fil akhirah, ranar tashin kiyama. Wa yukallimunahu, kuma suna ma Allah magana. Wa ya'zanu lahum, yana ba su izini, fa yazurunahu, sai su yi mishi ziyara. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya ma Annabi Musa magana. Fa ya'zanu wa ya'zanu lahum fa yazurunahu. Wannan za mu jinkirta bayani akan shi a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala, saboda ina ganin yanzu lokaci na kurewa, in mun tsaya wannan bayanin ta yiwu darasin duka lokacin shi ya kare. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya ma Annabi Musa magana. Wa qala subhana, Allah ya ce ya Musa, ya Musa, ya kai Musa, inni istafaituka ala nas, ni na zaɓe ka akan mutane, bi risalati, da sakonnin manzanci da na baka, wa bi kalami, da kuma maganar da na maka. Wannan ya tabbatar da cewa Allah yana magana. Wa qala subhana, Allah ya ce minhum, daga cikin su akwai man kallama Allah, wanda Allah ya magana da su. Wa qala subhana, Allah ya ce ma kana li basharin, ai bai kasance ga wani dan adam ba, an yukallimahu Allah, Allah ya magana da shi, illa wahayan, sai dai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijab, ko kuma da shamaki tsakanin shi da Allah. Wa qala subhana, Allah madaukakin sarki ce falamma ataha, lokacin da Annabi Musa ya zo wannan a wurin wannan hasken, nudiya, aka kira shi aka ce ya Musa, ya kai Annabi Musa. Allah ya ce inni ana rabbuk. Ba wai iccen ba ne ma Annabi Musa magana, Allah ne da kanshi mai magana. Wa qala subhana, Allah yake cewa innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Allah ya ce shine ubangijin da ba wanda ya cancanta bauta ba da gaskiya sai shi, da haka fa'budni, kai Annabi Musa ka bauta mini. Sai malai ce wa ghairu jaizin, ba abu ne wanda ya halatta ba, an ya kula hadha ahadun ghairu Allah, ya zamanto wani ne wannan magana da ba Allah ba. Wa isa ya ce innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni? Bai halatta, Allah ne kadai zai iya wannan magana. Da haka zanadika da ke cewa ai bishiyan nan da Annabi Musa yake wajenta ita ce ta yi magana, wannan ya nuna batattu ne, sun kauce ma hanya. Sifatul kalam, mun gayi cewa wani lokaci Qur'ani Allah yakan zo da kalmar al-kalam domin tabbatar da wannan magana, ko ya aiki da kalmar al-hadithu domin tabbatar da sifatul kalam, ko al-qawlu domin tabbatar da sifatul kalam, ko al-munajat domin tabbatar da sifatul kalam, ko kuma mai annida'u, duka sun zo a Qur'ani. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa idza takallama Allah bil wahyi, idan Allah ya magana da wahayi, lokacin da zai yi magana ta wahayi, sami'a sautahu Ahlus sama, mala'ikun da ke sama, halittun da ke sama sukan ji maganar shi. Ruwiya zalika anin nabi, amma rawaito wannan daga annabi alaihi salatu wassalam. Warawa Abdullahi bin Unais عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال, النبي يحشر الله الخلائق, Allah yakan tayar da halittu ya tattara su yawmal qiyama, ranar tashin kiyama, uratan, suna matsayin tsirara tsirara, yohi tumbur, ba su da komai, hufatan, darza, kabta, ba takalmi, wurlan, wanda ba yi musu yanka ba, ba su da kaciya, buhman, babu komai tare da su. Shi ne ma'anar buhum, laisa ma'ahum shay, ba abin da yake tare da su. Fayunadihim annida, sai Allah ya kira su bi sautin, da sautin da yasma'uhu man ba'uda, wanda yake nesa zai yi sautin, kama yasma'uhu man qaruba, kamar yadda wanda yake kusa zai ji maganar. Yace ana al-malik, ana dayyanu. Rawahu al-a'imma, malaman nan a'imma sun rawaito shi. Wastashhada bihi al-Bukhari, al-imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne. Wa fi ba'd al-athar, ya zo a waɗansu athar da ake rawaitowa, waɗansu riwayoyi da ake rawaitowa, anna Musa, cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lailata ra'an nara, lokacin da a daren da ya ga huta, halatu, ta ba shi tsoro, ta hirgitar da shi, fa fazi'a minha, sai ya hirgita domin ta. Fanadahu rabbu, sai Allah ya kira shi ya ce ya Musa, Ya kai Musa. Fa ajaba sari'an, sai ya karɓa a gaggauce, isti'nasan bis sauti, yana mai ɗebe kewa da jin sautin Allah da muryar Allah. Fa qala, ya ce ma Allah: labbaika, labbaika, Allah na karɓa, na amsa. Asma'u sautak, ina jin sautinka, wala ara makanaka, amma bana ganin wurinka. Fa aina anta? Allah kana ina? Fa qala, wai sai aka ce Allah ya ce, wai wani ce ana fauqaka. Aka ce wai Allah ya ce ina samanka, wa amamaka, ina gabanka, wa an yaminika, ina damanka, wa an shimalika, ina hagunka. Shi yasa ya ce wa fi ba'd al-athar, wanda wannan asarin ba sahihi ba ne, bai tabbata ba. To sannan koda ya tabbata ana amamaka bizzati, la yakunu bizzati, saboda dalilai mutawatirai sun riga sun tabbatar da cewa Allah yana sama. An fahimta? Wa an yaminika wa an shimalika. Fa ulima anna hadhihi sifa, daga nan aka gane cewa ita wannan sifa la tambaghi illa lillahi ta'ala, ba ta dace ga kowa ba sai dai Allah shi kadai. Irin wannan sifar da wannan asarin yayi bayani. Qala, ya ce fa kadhalika anta rabbi. Sai Annabi Musa ya ce to haka kake kai Ubangiji na. Afa kalamuka asma'u, to magana kace nike ji, am kalamu rasulika, ko wanda daga cikin manzanninka, daga cikin mala'iku ke min magana? Qala, ya ce bal kalami ya Musa, magana ta kake ji ya Musa. Faslun, sabon fasali. In kun lura lumatul i'tiqad, za ku ga akwai aujuhu tashabu tsakaninta da al-iqtisad fil i'tiqad. Ina ganin jiya ne ko sai nake ce Mala Abu Hisham, nace ina ganin a wannan daura an kware ni, an ba ni littafai biyu wanda kamar guda ɗaya suke. Kun ga a da sahe a karatun al-iqtisad, Malam Abdul Ghani al-Maqdisi da ya magana kan sifatul kalam a matsayinta na siffar Allah, sai kuma ya kawo sabon fasali mai bayani kan Qur'ani wanda ɗaya ne daga cikin maganganun Allah. To shi ma nan malam haka yi, ya ce faslun wa min kalamillahi subhana, yana daga cikin maganganun Allah alqur'anul azim, alqur'ani mai girma, wa huwa kitabullahi almubin, littafin Allah ne bayyananne, wa habluhul matin, kuma shine igiyar shi mai kwari, wa siratuhul mustaqim, kuma shine tafarkin shi madaidaici, wa tanzilu rabbil alamin, kuma saukakke ne daga ubangijin talikai, nazala bihi ruhul amin, ruhin nan mai tsalki shi ya sauko da shi, ala qalbi sayyidil mursalin, a saman zuciyar shugaban manzanni, bilisanin arabiyyin mubin, da yare balarabin yare bayyananne, munazzalun ghairu makhluq, saukakke ne daga Allah ba halitta bace. Minhu bada'a ko minhu ba da, duka ana karantawa. Kana ya ce minhu bada'a, ai ibtida'ul qur'an min Allah, daga Allah ya faru, wato shi ya maganta shi. Minhu ba da bi tashilil hamza, sai ya zamanto minhu zahara, qur'ani ya bayyana ne daga Allah. Wa ilaihi ya'ud, zuwa ga Allah qur'ani yake komawa. Komawa qur'ani zuwa ga Allah za a ɗaukar ma'ana biyu. Imma ka ce ilaihi ya'udu sifatan, yana koma zuwa ga Allah a matsayin shi na mai siffar Allah. An fahimci wannan ma'ana ta farko kenan. Ko wa ilaihi ya'ud, zuwa ga Allah yake koma fi akhiriz zamani, a ƙarshen zamani. Hadisi ya zo a cikin Ibn Majah cewa ya gazo za a yi zamanin da Allah zai ɗauke Qur'ani, za a lalabi Qur'ani a rasa shi. Kenan wa ilaihi ya'ud yana ɗaukar wannan ma'anar. Wa huwa suwarun, Qur'anin nan surori ne, muhkamatun, wanda suke muhkamai, mun yi bayani al-muhkama baya, wa ayatun, da ayoyi ne, bayyinatun, bayyanannu, wa hurufun, da haruffa, wa kalimatun, da kalmomi. Huruf, Qur'ani akwai haruffa ciki, kalimat akwai kalmomi a cikin shi. Wannan an samu babbar gwagwarmaya tsakanin Ahlus sunna da kullabiyya da maturidiyya da asha'ira akan wannan matsalar. Shi yasa as-Sijzi ya rubuta wannan littafin nashi ko wannan risala, ar-raddu ala man ankara as-saut, ko kuma ar-raddu ala man ankara al-harf was-saut aw shay'an min hadha al-qabil. As-Sijzi ya rubuta wannan littafin. Shaykhul Islam ya rubuta kan wannan mas'ala at-tis'iniyya. Mun san me tis'iniyya? Yar 90 kenan, sunan littafin shi kenan. Wai at-tis'iniyya dalilai guda 100 ba goma ne da ya raddi da su akan wannan bid'a.
Lokacin da Ibn Taymiya ya yada cewa Allah yana magana bi sautin wa hurufin wa kalimat, yan bid'a suka ce ina, suka ce wannan ai kahirci ne. Suka je suka haɗa kai da gwamnati, suka yi makarƙashiya, aka kama shi, aka kai shi kurkuku, aka ɗaure. Yana nan sai suka aiko ɗan aike, suka ce to muna son muƙabala kashi bayan an ruhe shi, suna son munazara. Ya ce a gaya musu shi ba zai zauna da su ba, amma dai abin da suke a kai ɓata ne. Me ya hujjar da ke nuna suna kan bata? Ya ce ga dalilai: dalili na farko kaza, dalili na biyu kaza, na uku kaza, na huɗu kaza. Dan aikinsa ya ce kai malam, wannan ban iya har da ciya, ban iya riƙe, sai ka rubuta. Sai da rubuta dalilai 90 cif wajen raddin bid'ar, sai ya bashi ci a kai musu. Da aka zo suka karanta, suka ce to wannan ina ganin dole sai an yi raddi. Suka yi taron dangi, suka samu suka rubuta wata 'yan waraka. 'Yan warakan ma daga baya suka ce bata yi ba, suka kece. Sai suka yi taruwa, suka rubuta, suka kece, bata yi ba, suka sake rubuta ta biyu, aka kai mai, ita ma ya yi rugurugu da ita. Rajulun yusawi ummatan wahda, mutum ne wanda shi kadai a matsayin al'umma yake. Shi yasa in dai aka samu jajirtaccen malamin sunna mai ilimi, mai zarumta, wanda bai da tsoro, shi kadai yana iya canza duniya gaba ɗaya. Duniya gaba ɗaya, mutum guda na iya canza duniya, mutum guda rak. Za ka fara ne tun kana kai kadai, ku zan ku biyu. Shi yasa ga galibin annabawa mutum guda Allah yake aikowa. Galibin annabawa mutum guda guda ne. Sai can wani lokaci kaji an haɗa biyu, ko a zamani ɗaya an yi annabi biyu, ko abin da ke kama da haka. Amma duk annabin da Allah ya aiko zuwa ga mutanen shi, galibi shi kadai ne, kuma shi kadai ɗin nan zai canza al'umma. To kai a matsayinka na malami, in ka gaji da'awar annabawa, al'ulama warasatul anbiya, to ya kamata a ce kai ma kana iya jaddada addini, kai kadai sai ka canza al'umma. Shekul Islam, in ka duba a zamanin shi duka su nawa ne? A matsayin na malam din, shi ne babban malam din, sai yaran da ke ƙarƙashin shi, amma sai da su kai ma duniya shakat, aka rasa yadda za a yi da su. Wani lokaci sai an je an ga gwamnati an haɗa kai a ruhe dan dai kai yayi magana. Ɗaliban shi suwaye? Ibn Kathir, su Az-Zahabi ne, su wannan, su Ibn al-Qayyim ne, da makamantansu, da makamantansu. Sai irin su wannan al-imamu, shahararren malami ne shi ma a zamanin wannan mai Tahzibul Kamal, sahibu Tahzibul Kamal, Al-Mizzi, zawwajaka Allahu bikran salihan. Yawa, Al-Mizzi hamshakin malami. Wani lokaci ma in Ibn Taymiyya yana gidan kurkuku, in yana son littattafai sai ce a gaya ma Al-Mizzi ya nemo mai littattafai, saboda ya san zauƙin shi. Shi ma Al-Mizzi wani lokaci da aka tayar da ƙura, rigima tai rigima, an kama Ibn Taymiyya, sai ya ɗauko littafin Khalqu Af'alil Ibad sai ya saka karatu, sai gari ya kasa zama lahiya. Aka ce wannan littafin da ya sa da mu yake. Haka malaman sunna suke. Da haka kar ku yi tsammanin sai kuna da yawa. Galibi za ga yawa cikin Qur'ani ma zargin shi Allah yake galibi. Qalilun qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma tu'min, wa qalilun min ibadi. Kadan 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 ne za ga mutanen kirki. Da haka ni ban taba yadda mutane su ce a wai Ahlus sunna ba mu wai ga maka sai an yi yawa ake gyara mutane. Amma matsalar inda take, kai mai gyaran, kai da kanka gyararre ne. Kar ka zamanto tabibun yudawi wa tabibu alilu, kai ma baka da lahiya. Amma in dai sunnar ta zauna da gaske, kana yi dan Allah, kuma akwai ilimin, kuma akwai haƙuri, kuma akwai daurewa, akwai jajircewa, duk abin da za a yi na cutarwa za ka daure, za kai kadai sai Allah ya saka canza gudan ƙasar. Za a wayi gari duk abin da za a yi sai an dama da kai. Baka da mulki, baka da sarauta, kuma ƙarshen ta ma ko kuɗi baka da. Wani malamin sun yanzu ka ɗauki Sheikh Muqbil, lokacin da ya sauka garin Yaman, kusan shi kaɗai ne. Galibin garin Yaman 'yan Shi'a ne, galibin su Zaidiyya, sannan 'yan Ikhwan, Hizbiyu, duk sun cika duniya. Ya zo ya fara zaunawa, yana da magister a Kulliyatul Hadith daga Jami'ar Islamiyya. Ya zo ya zauna. Ka san da gaske Muqbil yake. Asalin Sheikh Muqbil mai gadi ne, Haris Imara, mai gadin wani gidan sama ne, wani etaji ne yake gadi. Ya samu wani littafi mai magana kan tauhidi, daga nan ya fara ya koma karatu. An fahimci wannan?
Da ya digirin shi na biyu, magister fil hadith, ya dawo Yaman, ya zo ya zauna a Dammaj, ya fara karantar da sunna. Sai da aka wayi gari, ka dubi girman daular Saudiya a wajen tauhidi da sunna, amma ɗalibai ke hitowa daga Saudiya zo wajen shi karatu. Min Amurka za ga sun zo, daga ina sun zo, har daga nan Najeriya akwai wanda suka yi tahiya, har a nan Nijar na gamar ɗaliban da wata shekara za su na Dammaj shi kadai. Kuma talauci ba a maganta, wani lokaci busasshen biredi suke ci, biredin ma busa, kai ba ka samu mai zahi ba, kaga mutu ya ɗalibi ya zo sayan burodi yana wannan na jiya ne ko na yau, wannan wato akwai ruwa kenan, saboda in na jiya ne ba za ka ci ba. To su busasshen suke ci, kuma a cikin gidan laka, amma suka yi ma duniya shakat. Daga Amerika manya-manyan gumaguman kahirci suke tsoron shi. Wani daga cikin wakilansu ya taba zuwa yana son ya gana da a Sheikh Muqbil, ce na ya ce bai isa ba. Sai da kai da hukuma ma tana dan tsoro, wai Muqbil ɗin nan wai karatun ne kawai za a tsaya, kuma gwamnati shi ma yake so. Ya ce hukuma da sani in aka ce ya tattara kayan shi ya bar ƙasa, zai bar ƙasa, shi ba dan tawaye ba ne shi. Haka ya yada sunna, ba ga shi muna maganar shi ba. To kai a garin ku me yasa ba za ka iya jaddada sunna ba? Za ka iya. Jin cewa ba ka iya din ma kuskure ne, ka gwada. Akhlisun niyya, kai niyya mai kyau, ka dage, amma wallahi sai ka yi haƙuri. Komai za ka yi haɗuwa da shi, za a cutar da kai, za a zage ka, za a kula. Wata rana ɗaya daga cikin ɗaliban shi yake cewa sun tambayi malam, wai malam, magister ɗinka, digirin ka biyu yana ina? Cewa Allah bai san da suke ba, saboda shi ya ɗauke su takarda ne, wasila ce ta ya samu ilimi da karatu, wadda ya amso ta ya zo ya fara karantarwa ya yi watsi da su. Kai kuma ka je ka yi jami'a ko Sa'i ko Misra ko Madina ko Riyadh ko Jami'atul Imam, ko ka je jami'ar Ifriqiya, ko ka samo ɗan fallan digirin ka, ka zo ka naɗe, ka kai a ONG ka aje, kana cin kuɗin ka, mutane na nuna ɓace a babin tauhidi, kawai kana kallon su. Wanda yake ƙoƙari a da'awar kake cewa bai iya nahawu ba, bai iya sarfu ba, mutashaddid ne, madkhali ne, jami ne, la taf'alu shay'an, ba abin da kake tsinanawa, kuma ka hana masu yi su. Ai in ka ce wani bai iya ba, to sai ka zo kai ko, amma ba ka yi ba ka barin mai bari yi. Shi ne matsalarsu, ba su shan ruwa kuma sun zuba tsakkuwa a ciki. Wannan musiba ce, bala'i ne. Da haka ɗalibai da ke hita ƙasashen waje karatu, wanda suke shiga jami'a, ya kamata ku rinka shiga da niyyar da'awa, da niyyar taimakon addini ne. Dan ni wallahi ko in dan neman abinci ne, wallahi ban buƙatar sai na je jami'a, musamman irin ƙasashe irin su Niger. Dan neman abinci ban buƙatar in je jami'a, saboda za ka iya da kai karatu tun daga, in dai dan neman abinci ne, kai karatu tun daga primaire, college, lycée, université, ka dawo ka je kwantara a baka 75 000 par mois. Ai karan shi katako in yi da ko dan dako abin da yake samu ga wata Allah kaɗai ya san shi. Kai kuma kana ta kumburi, ka yi zanzaro, kai ka yi karatu, kana da digiri, sai ya baka na shayi wani lokaci. Wani ma shome yake ko aikin bayi. Ya kamata in kashe in kai karatu na jami'a na addini, to ya zama to manuwarka taimakon addinin ne. Yawwa, in kuma za ka yi karatu ne na ilimin zamani, to kada ka yi karatu kawai don neman kuɗi kawai, wannan kuskure. Kar ka je ka yi Université Abdou Moumouni kawai don manuwarka ka ɗauko salaire kawai. A'a, fannin da kake so ka karanta ɗin nan, ya kamata a ce ka karanta shi ne da niyyar taimakon addininka. Ƙarƙashin wannan ka samu abinci, ka samu abin sha. An fahimci wannan? Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa fikum.